Ne a ƙarshen aya ta 187 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara. Yau kuma za mu tashi farkon aya ta 188. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل وتدلوا بها إلى الحكام لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون.
Ubangiji ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kada ku ci dukiyoyinku a tsakaninku da juna bil batili, ta hanya wadda ba ta gaskiya ba. Bai halatta ba ka ci dukiyar dan uwanka ta hanyar da baka da haƙƙi a ciki, ba kasuwanci kuka kulla ba, ba aiki ko leburanci yayi maka ba, ba gado ka ci ba, ba kyauta ya baka ba, haka kawai ta hanyar ƙwace ko sata ko dabara ko yaudara ko yankan aljihu ko wani abu makamancinsa, shine albatil. Ko ka karɓi rashawa, shine ma'anar wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al hukam. Tudlu ma'tufun ala ta'kulu, sai zanto wala tudlu biha. Haka kuma kada ku mika dukiyoyi ila al hukam, zuwa ga masu mulki, li ta'kulu fariqan min amwalin nas bil ism, kawai dan ku ci dukiyar wani ɓangare na mutane ta hanyar sabo, wa antum ta'lamuna, alhali kuna cikin sani. Ka san baka da gaskiya, ka yi jayayyar haƙƙin wani naka ne, ka ɗauki kuɗi ka kai wajen alƙali domin ya kwato haƙƙin wani ya baka. To wannan an hana ku miƙa waɗannan kuɗaɗen zuwa ga masu mulki waɗanda za su kwato abin da ba naku ba su ba ku, shine wa tudlu biha, ai la tudlu biha, kada ku miƙa dukiyoyinku, sawa'un kuɗi ne, sawa'un plot ne, sawa'un wata hanya ce, ku ce za ku miƙa ilal hukami, zuwa ga masu mulki, masu hukunci, dan idan kun ba su wannan su danka muku haƙƙin da ba naku ba. Wa tudlu biha hukami li ta'kulu fariqan, dan ku ce za ku ci dukiyar wani ɓangare min amwalin nasu bil ismi, wato na mutane ta hanyar sako, bil ismi, ta hanyar sako, wa antum ta'lamuna, alhali kun sani. Imam Tabari a cikin littafin sa na tafsiri da Ibn Abi Hatim sun ruwaito magana da sanadi wanda yake hasan zuwa ga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kare da a gare shi. Ya faɗa wajen fassara wannan aya, ya ce hadha rajulu yakunu alaihi mal, mutum ne yake da dukiyar wani a kansa, ya karɓa a matsayin bashi, ko ya yi wa wani aiki bai bashi, ya kira wani ya masa leburanci bai bashi haƙƙin. Wa laysa alaihi fihi bayyina, shi mutumin da dukiyarka take wurinsa ba ya da hujja ko shaida da za ta tabbatar masa da haƙƙinsa, amma kai a karan kanka ka san haƙƙin wani na wurinka, sai dai shi ba ya da shaida da za ta tabbatar masa da haƙƙinsa. Fa yajhadul mala, sai zo ya musu ya ce san ba dukiyar ba kuɗin wani a wurina. Wa yukhasimuhum ila al-hukam, har sai hukuma ta kai zuwa ga wurin masu hukunci. Wa huwa ya'rifu anna al-haqqa alayhi, ya ko san akwai haƙƙin wani a kansa, amma ya bari aka je kotu. Wa qad alima annahu asim, ya san sabo yake, amma duk da haka ya bari aka je wurin masu mulki, aka je kotu, kila ma ɗauki lauya ya bayar da cin hanci don a tabbatar da haƙƙin wani a kansa. Mai irin wannan a kansa ne wannan ayar. Kun ga maganar Abdullahi dan Abbas, wanda yake sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ba da hoton abin da ayar take haskawa, sai zanto kamar yau ne abin yake faruwa. To da haka dukkan wanda ya je ba da cin hanci da a ƙwace haƙƙin wani a bashi, dukkan wanda ya je ba da cin hanci ga mai mulki dan ya ci gaba da danne dukiyar wani da ke wurinsa, dan mai hukunci ya yi hukunci, an wayi gari sakamako ya nuna a kotu cewa kai kake da gaskiya alhalin baka da ita, wannan abin bai nuna in ka ci ka ci halal ba. Hukuncin mai hukunci la yughayyiru halalan wa la yuharrimu halala, la yuharrimu halalan wa la yuhallilu harama. Hukuncin mai hukunci bai isa ba ya haramta abin da da halal ne ko ya halatta abin da da haram ne. A zahiri ne kawai ya baka gaskiya, idan an je kiyama za a sake warware hukuncin kuma a kama ka da laifi. Da haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisin Bukhari da aka karɓa daga Ummu Salama, Allah ya kare da a gare ta. Manzon Allah ce innakum taktasimuna ilayya, yaso da dama kukan yi musu, kukan yi husuma ku zo wurina, wani ya ce na bin wani bashi, wani ya ce ƙarya ne baya bi na.
Wa la'alla ba'dakum alhanu bi hujjatihi min ba'd, mai yiwa ɗaya ya fi gwaninta wajen bayyana hujjarsa sama da ɗayan. Ya fi gwaninta wajen bayyana hujja, amma ba dan yana da hujjar ba, yana da baki raurau idan an je kotu, amma ba ya da gaskiya. Wancan ko mai gaskiya ba ya da baki, kila ba gidaje ne, kila ba wayayye ba ne, kila bai yi karatu ba. Wannan kuma wayayye ne, ɗabinni ne, ya iya sassarrafa magana, sai ya je amfani da kitsa magana. Manzon Allah ya ce faman qadaitu lahu bi haqqi akhihi, duk wanda na ɗauki haƙƙin ɗan uwansa na bashi kawai dan na ji daɗin bakinsa, shi ɗan uwan ya kasa magana, bai kuma kawo shaida ba, ballan sana'a tabbatar masa da haƙƙinsa. To duk wanda na bashi haƙƙin ɗan uwansa bi qaulihi kawai dan daɗin zancensa, fa inna ma aqta'u lahu qita'atan minan nari, ya tabbatar wani yanki na nauta na balgato na bashi, ya rage nashi ne ya karɓa ya ci ko kuma ya ki karɓa. Ma'ana manzon Allah bai san gaibu ba kenan. Da haka za a zo wajensa mutane suna musu da juna, ɗaya mai gaskiya amma baya da baki, ɗaya mara gaskiya amma yana da baki. Ina hujja? Ba wanda yake da shaida akan abin da ya da'awa ko abin da ya kore. Kaga a nan gurin wanda ya fi iya bayyana dalilin sa shi za a ɗauka mai gaskiya. Da haka manzo Allah ce idan na ɗauki haƙƙin ɗan uwanka na baka, ka ko san baka cancanta ba kawai dan daɗin bakinka, wancan kuma ya kasa yin magana, to ka tabbatar wuta na baka, ya rage naka karɓa ka ci ko ka karɓa. Ina fata an fahimta. Ibn Kasir lokacin da ya kawo wannan aya ya kawo wannan hadisi sai ya ce fadallat hadhihi al-ayatu wa hadha al-hadithu ala anna hukm al-hakim la yughayyiru shay'a fi nafs al-amr. Hukuncin mai hukunci bai isa ya canja wani abu wanda yake na hakikanin al'amari. Dan mai hukunci ya yi son rai, dan mai hukunci ya karɓi cin hanci, ya faɗa abin da yake ba daidai ba, ba shi ke nuna abin ya canji ba. Gaskiya tana nan sunanta gaskiya, ƙarya tana nan sunanta ƙarya. Duk tantin da aka wa ƙarya ba za ta zama gaskiya ba, duk yadda aka kushe gaskiya kuma ba za ta zama ƙarya ba. Kiyama sai a zo a sake, duk yadda aka wa gaskiya kushe ba za ta zama ƙarya ba, da haka kiyama sai a zo a sake bayani filla filla daki daki. Fala yuhillu fi nafsi al-amri haraman huwa haram, wala yuharrimu halalan huwa halal, wa innama huwa mulzamun fi adh-dhahiri, fa in tabaqa fi nafsi al-amri fadhaka, wa illa falil hakimi ajruhu wa ala al-muhtari wizruhu. Ibn Kasir ya ce dan haka gaskiya tana nan sunanta gaskiya, ba abin da zai canja ta. Hukuncin mai hukunci da yi idan ya dace da gaskiya to shikenan an samu yadda ake so. Idan bai dace da gaskiya ba yayi kuskure, to shi dai hukuncin yana nan a wurin Allah yadda yake a matsayinsa na gaskiya. Don haka idan yayi kuskure bisa ga rashin sani ko bisa ga bayani da kai na baki sai ya tabbatar ma da gaskiya, ya ce fadal hakimu ajruhu, mai hukunci yana da lada tunda ijtihadi yayi, kai ne kai daɗin baki ya ɗauka kana da gaskiya, da haka ya tabbatar ma ba san raye ba. Wa alal muhtali wuzruhu, shi kuwa yanda ya dabara yayi daɗin baki rawar zunubi yana nan akan su gobe kiyama. Ina fatan yanzu dai ma'anar ayar ta fito fili ta hanyar waɗannan asar da wannan hadisi da wancan asar na Abdullahi dan Abbas. Sai aya ta gaba.